Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanan su. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya umarci sarakuna da hakimai a jihar da su fara shirye-shiryen bikin hawan ƙaramar sallah. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce za su bi dukkanin hanyoyin da ya kamata domin ƙwato haƙƙinsu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aikewa da Majalisar Dokoki sunayen mutane biyar domin tantance su a matsayin kwamishinonin hukumar zaɓe ta INEC. Kakakin Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya ziyarci tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan Abuja Nyesom Wike a gidansa da ke Abuja yau Laraba. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Laraba 19 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 19 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya umarci hakimai a jihar da su fara shirye-shiryen bikin hawan ƙaramar sallah. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin buɗe baki da yi da sarakunan jihar a daren jiya Talata. A cewar sa, al'ummar jihar Kano sun shirya domin ganin yadda sarakuna za su yi ado tare da kai gaisuwa ga sarki. A wata sanarwa da mai magana da yawunsa Sanusi Bature Dawakin Tofa ya sanya hannu a jiya, ya ce gwamnatinsa ba za ta tauye buƙatar al'ummar jihar Kano ba. Sannan ya tabbatar da dukkanin jami'an tsaro a jihar za su bayar da gudunmawa wajen tabbatar da tsaro a yayin bikin. Gwamnan ya yaba wa sarakunan jihar kan dattako da kyautata alaƙa tsakanin su. Sarkin Kano kuma shugaban sarakunan jihar Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya buƙaci gwamnan da ya ci gaba da ɗabbaka manufofi na al'adu tun daga tushe. Kakakin Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya ziyarci ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike a gidansa da ke Abuja. Hakan na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya dokar ta ɓaci a jihar tare da dakatar da gwamnan da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisar dokoki na jihar. Hadimin ministan Lere Olayinka ne ya bayyana haka a shafinsa na X. Sai dai babu cikakken bayani dangane da ziyarar da shugaban majalisar ya kai wa ministan da kuma abin da ta ƙunsa. Ziyarar dai na zuwa ne bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers bayan da gwamnan da mataimakiyarsa, wato tare da dakatar da gwamnan da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisar dokoki na jihar. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce za su bi hanyoyin da doka ta tanada domin ganin sun ƙwato haƙƙinsu. Wani bayani da ya yi ya ce tun bayan hawansa karagar mulkin jihar yake ƙoƙari domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma tare da ayyukan kawo ci gaba ga jihar. Gwamnan ya zargi 'yan majalisar dokoki ta jihar da kawo cikas a ayyukan ci gaba da yake jagoranta. Gwamna Fubara ya ce matakan da ya ɗauka ya yi ne bisa alkawarin da ya ɗauka yayin da yake shan rantsuwar kama aiki. Sannan kuma ya aiwatar da yarjejeniyar da aka yi na dawo da kwamishinonin da suka ajiye aiki bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shiga tsakani. Ko da batun rushe zaɓen ƙananan hukumomi a jihar, gwamnan ya ce sun yi biyayya ga hukuncin kotun koli kuma sun karɓi hukuncin da ta yanke. Gwamna Fubara ya buƙaci al'umma da su ci gaba da zama masu biyayya tare da bin doka da oda a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke kallo da sauraro kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aikewa da Majalisar Dokokin Jihar sunayen mutane biyar domin tantance su a matsayin kwamishinonin hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC. Shugaban ya buƙaci majalisar ta sahale masa naɗa Umar Yusuf Garba da ke wakiltar Kano, Sa'ad Umar da ke wakiltar Bauchi, Chukwuemeka Okomba da ke wakiltar Anambra, sai Umar Muktar da ke wakiltar Borno, sannan Johnson Alalibi da ke wakiltar Bayelsa.
Shugaban majalisar Godswill Akpabio shi ne ya karanta wasiƙar da shugaban ya aikewa da majalisar a zaman majalisar na jiya Talata. Bayan karanta wasiƙar, shugaban ya umarci kwamitin majalisar kan hukumar zaɓe ta INEC da su fara aikin tantancewa tare da miƙa rahoton a kai cikin mako guda. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar Edo ta tabbatar da mutuwar mutane 33 sakamakon haɗuran da suka faru a jihar. Shugaban hukumar Cyril Matthew shi ne ya bayyana haka yayin ganawa da 'yan jarida a jihar. Ya ce haɗuran sun faru cikin watanni 2 wanda ya yi silar mutuwar mutane 33 na jihar. Ya ce ƙididdigar da suka fitar ta fara daga watan Janairu zuwa Fabrairu da ya gabata. A watan Janairu, mutane 114 lamarin ya rutsa da su, yayin da aka samu haɗura guda 17 wanda ya silar mutuwar mutane 15, yayin da wasu 69 suka samu rauni. A watan Fabrairu kuwa mutane 171 lamarin ya shafa da suka samu haɗura, yayin da aka yi haɗura guda 18 wanda ya yi silar mutuwar mutane 18 da kuma jikkatar wasu 69. A cewarsa, mafi yawan haɗuran da suka faru sun faru ne sakamakon tsinkewar birki, gudun wuce sa'a, tuƙin ganganci da amsa kiran waya yayin tuƙi. Shugaban ya buƙaci direbobi da su kaucewa ɗaukar kaya da suka zarce ƙa'ida, shan kayan maye, tuƙin dare da gudun wuce sa'a. A yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 11 na rana, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da alamar.